Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. A Najeriya, 'yan bindiga sun kashe sama da mutane 40 tare da ƙona gidaje da dama a jihar Filato. Ana zargin ƙungiyar EU da hannu dumu-dumu wajen ba da tallafin kuɗaɗe da ake watsi da bakin haure a cikin hamadar Sahara don kada su isa Turai. Sama da fursunonin Ukraine 3,000 ne suka buƙaci shiga rundunar sojin ƙasar domin taimakawa ƙasar yaƙi da Rasha. Za mu ji yadda RFI Hausa ta yi bikin cika shekaru 17 da kafuwa. Ga labaran B da B. A jiya ne sashin Hausa na Radio France International ya yi bikin cika shekaru 17 da kafuwa. Bikin na jiya gagarumi ne da manyan sarakunan Hausawan jihar da ma ofishin jakadancin ƙaramin ofishin jakadancin Faransa a Lagos suka halara. Abdulkadir Haladu Kiyawa na ɗauke da ƙarin bayani.
A ranar 21 ga watan Mayun 2007 ne aka fara watsa shirye-shirye a sashen wanda ake sauraro a sassa daban-daban na duniya. Mafi akasarin masu sauraron wannan sashe na zaune ne a ƙasashen Najeriya da Nijar da Ghana da kuma Kamaru da sauran sassan duniya. Alhaji Musa Muhammad Dogon Kadai shine sarkin Hausawan Agege a jihar Legas, na daga cikin manyan baƙin da suka halarci taron na bana.
A daidai abin da na sani na ci gaba na Radio France ta yi wa jama'anmu, ba za mu iya haɗa shi nan da sati guda ba.
Da take jawabin bankwana, shugabar sashen Hausa na RFI mai barin gado Sophie Biyon ta jinjina wa ɗaukacin ma'aikatan bisa haɗin kai da suka bata tsawon shekaru 3 da ta shafe tana jin ragamar su. Wasu daga cikin waɗanda suka shaida bikin sun bayyana fatan alkhairinsu.
Wa'u Garba Aliyu, gaskiya ina ma ɗimbin ma'aikatan fatan alheri da kuma taya su murnar wannan babbar rana. Allah ya ƙara ɗaukaka tashar ya kuma ɗaukaka ma'aikatar tashar.
Irin namijin ƙoƙarin da ta yi wajen ba da gudunmuwa domin ci gaban wannan gidan rediyo na RFI akan watsa shirye-shiryensa. Mun gode ƙwarai.
Bikin ya samu halartar jakadan Faransa a Najeriya da sauran manyan mutane daga ko'ina a sassan Najeriya. Sashen Hausa na RFI na da wakilai a sassan Najeriya da Nijar da Ghana da Kamaru. Babban ofishin sashen Hausa na RFI yana birnin Iko a tarayyar Najeriya. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, Lagos, RFI.
Muna wa Sophie Buyon fatan alheri. To a Najeriya, 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai sun farmaki ƙauyen Zuru da ke ƙaramar hukumar Watse a jihar Filato, inda suka hallaka akalla mutane 40, ciki har da jami'an bijilanti. Mai magana da yawun gwamnan jihar Gyang Bere ya bayyana mana wato mataki da gwamnati ke ɗauka bayan faruwar wannan lamari.
Wannan abun ba abin da za mu iya ce gashi ba, amma muna nuna bakin cikinmu a matsayin gwamnati na Plateau State domin ƙoƙarin da gwamnati take yi domin ta kawo zaman lafiya, domin yadda mutane a ko'ina, musamman a ƙauyuka, su samu zarafi domin su je gona. To ga hari da aka kawo, masu bindiga sun shiga wani ƙauye suka kashe mutane. Ana yadda na sani, a jami'an tsaro an riga an tura su zuwa wurin domin a gan yadda zaman lafiya za ta koma, an kuma mutane su koma aiki ayyukansu yadda ya kamata.
Mai magana da yawun gwamnatin jihar Plateau Gyang Bere. To gwamnatin Najeriya ta yi tayin naira 54,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikata, biyo bayan watsi da wato na yin naira 48,000 da gamayyar ƙungiyoyin kwadagon ƙasar da suka yi ƙunshi ƙungiyar bayan wani zaman tattauna da suka yi a Abuja. Majiyoyi sun nuna shakku ko ƙungiyoyin kwadago za su amince da sabon tayin na gwamnatin tarayya da ke nesa da buƙatar naira 615,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikata saboda hauhawar farashi da ƙasar ke fuskanta. To gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta ce akalla sojojin ƙasar bakwai da 'yan ta'adda da dama ne suka mutu yayin wani kazamin fada da ake gwabzawa a yankin kan iyakar ƙasar da ke fama da rikici masu ikirarin jihadi da ke da alaka da ƙungiyar Alkaida da ISIS. Cikin sanarwa da ma'aikatar tsaron Nijar ɗin ta fitar jiya Talata, ta ce lamarin ya faru ne a ranar Litinin bayan da wasu da ake zargin mayaƙan masu ikirarin jihadi ne suka kai hari wani sansanin sojin Boni da ke yammacin yankin Tillaberi a kusa da iyaka da Burkina Faso. Kimanin mutane 30 ne sojojin Mali da kuma na hayar Wagner suka kashe a garin Amasine da ke kusa da Anefis na yankin Kidal.
Lamarin da ƙungiyar da ke fafutukar kafa ƙasar Azawad ta bayyana a matsayin kisan ƙabilanci da aka yi wa fararen hula, duk da yake hukumomin Mali sun ce 'yan ta'adda ne suka kashe su. Ka misali na ɗauke da ci gaban labaran.
A cewar wasu majiyoyi da RFI ta tuntuɓa, sojojin sun yi wa mazauna garin kisan gilla ne ta hanyar harbi da kuma ƙona gawarwakinsu a lokacin da suka je ɗiban ruwa, sannan kuma suka fasa shaguna suka ɗiba kayayyaki da ƙona gidaje. A cewar majiyoyin, sama da mutane 30 ne dukkaninsu maza kuma fararen hula sojojin suka kashe, sannan aka yanke huɗu daga cikinsu harshe. Daga cikin waɗanda aka kashen akwai shugabannin gargajiya na 'yan ƙabilar Abzinawa. Wasu bayanai sun ce hukumomin tsaron Mali sun ce mutane 29 ne aka kashe a garin na Amasin, kuma dukkaninsu 'yan ta'adda ne, duk da dai ba su bayyana ƙungiyar da suka fito ko kuma dalilin kisan nasu ba. Ko da RFI ta tuntuɓi sojojin Mali, sun ƙi yin tsokaci kan lamarin. Amma a wata sanarwa da rundunar sojin ƙasar ta fitar a ranar Talatar da ta gabata, ta tabbatar da kai samame a garin Anefis a ranakun 18 da kuma 19 ga wannan wata da muke ciki, da kuma kashe 'yan ta'adda, sannan kuma suka kwato wasu kayayyaki daga hannunsu.
Ƙasar Benin ta sanar da aniyar tura dakaru kimanin 2,000 cikin rundunar tsaro ta ƙasa da ƙasa na tabbatar da tsaro a ƙasar Haiti a wani mataki na ƙarfafa dangantakar ƙasashen biyu. Wannan dai ba shine karon farko da ƙasar ta taɓa aika da sojoji zuwa Port-au-Prince ba. Ko a lokacin da Haiti ta fuskanci mummunar girgizar ƙasa a shekarar 2010, Benin ta taimaka wa ƙasar a ɓangarori daban-daban ɗaukar nauyin ɗaliban Haiti kusan 100 musamman. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta mayar da martani game da zargin ɗaukar nauyin jibge bakin haure a cikin saharar ƙasashen arewacin Afirka, inda suke mutuwa ba ji ba gani. Rukaya Bakabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Da yake mayar da martani kan zargin gamayyar kafofin yada labarai na Lighthouse Report, Le Monde ta Faransa da kuma Washington Post ta Amurka, mai magana da yawan ƙungiyar Tarayyar Turai Eric Mama ya ce wannan abu ne mai rikitarwa wanda ba za a yi zargi haka kai tsaye ba. Ya ce ƙungiyar Tarayyar Turai za ta ci gaba da aiki tukuru wajen ganin ta rage karuwar kwararar bakin haure ta hanyoyin da suka dace. Rahoton dai ya bankaɗo yadda EU ke ɗaukar nauyin biyan kuɗaɗe don jibge dubban bakin haure a ƙasashen Morocco, Mauritania da kuma Tunisia. Binciken ya kuma ci gaba da cewa ana amfani da motocin bas inda ake ɗiban mutanen tare da kai su tsakiyar Sahara, sannan a zubar da su babu wani cikakken abinci ko ruwan sha. Rahoton ya kuma fito ƙarara ya yi zargin cewa ana kai su kan iyaka tare da sayar da su ga masu safarar bil'adama da kuma 'yan daba waɗanda ke azabtar da su tare da neman kuɗin fansa daga iyalansu.
Ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Asylum Aid ta sanar da shigar da ƙara a gaban kotu kan manufofin gwamnatin Birtaniya na tura masu neman mafaka zuwa Rwanda. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar jiya Talata, ta ce ta shigar da ƙarar ce gaban babbar kotu, inda take kalubalantar matakin da tuni Birtaniya da Rwandan suka amince da shi kuma tuni ya fara aiki. Kuna sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Radio France International. Za ku iya ziyartar shafukanmu a intanet domin ci gaba da sauraronmu ko sauraron labaran da suka gabata. Dubban fursunonin ƙasar Ukraine ne suka nemi shiga aikin soja biyo bayan shawarar da 'yan majalisar ƙasar suka yanke na baiwa wasu fursunoni damar shiga aikin soji. Wannan sabon mataki ya yi daidai da irin tsari da Rasha ke amfani da shi, inda yanzu haka ta tura dubban fursunoni zuwa Ukraine a faɗan da ake gwabzawa tare da wato musu alkawarin afuwa, amma aka kashe akasarinsu a ƙazamin yaƙi da dakarun Rasha ke samun nasara. Ukraine na fama da rashin isassun sojoji da harsasai a fagen daga, lamarin da ke baiwa sojojin Rasha damar ci gaba da nutsawa a gabashi da arewacin Ukraine duk da taimakon ƙasashen yamma. To, dakarun Isra'ila sun kusa can cikin Jabaliya a arewacin Gaza a jiya Talata, inda suka kai hari kan wani asibiti tare da lalata yankuna da jama'a ke zaune sakamakon lugudan wuta da suka yi, a inda hare-hare da suka kai ta sama suka yi sanadin mutuwar mutane biyar. A ɓangare guda, hare-haren da Isra'ila ta kai wato yankin yamma da kogin Jordan ya kashe akalla mutane takwas. Idan muka sake komawa tarayyar Najeriya, masana ne na harkar yanayi da kuma noma ke gargaɗi manoman ƙasar da su yi taka tsantsan wajen yin shukan wuri. Lura da hasashe da ake yi wanda ke nuna cewar damunar bana Da ta fara sauka za ta tsaya ne wani lokaci kafin sake dawowa. Masanan sun ce gaggauta yin shukar na iya sanya su asarar irin da suka saya da kuma kuɗin kuɗaɗe. Dangane da wannan batu ne dai Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Farfesa Abba Gambo, mai baiwa gwamnonin Najeriya shawara akan harkokin noma, kuma ga yadda zantawar su ta gudana.
Farfesa Abba Gambo, masana a Najeriya na ta gargaɗi akan shirin da ake da shi na noman bana, lura da matsalolin da aka fuskanta a baya.
In sha ma Allah rabbi, wannan damunan idan ta faɗo, idan aka samu ruwa yanda ake buƙata, bi izinin rabbi wannan matsalan yunwa ɗin a Najeriya zai koma baya. Dan kamar da yawa ma'aikata wanda da ba su da gona da sauransu, dan abin da suka gani a cikin watannin da ya shige ɗin nan, wallahi da yawa kowa suka ce sai an koma gona. To kaga idan kai kididdiga wayanda suke noma ɗin bara da kuma wayanda za su yi noma a wannan shekara zai ƙaru tabbas. Dan da yawa mutane sun san kawai cewa ba mafita sai dai kawai mu koma gona ɗin nan don ma mu tsira da mutuncinmu. Kaga yanda kayan abinci ya tashi. Wallahi kana da albashi, ko kai professor ne, albashi ɗinka ko nawa nawa ake biyan ka, wallahi ba za ka iya ciyar da iyalinka yanda kake so ba. Zan ba da misali da kaina. Wallahi albashi ɗin da nake samu a matsayina na professor ba zan iya ciyar da iyalina yanda nake so ba, tsakani ga Allah. Kuma duka ko ina idan ka ji labarin haka ne. To saboda haka yanzu ni da kaina zan koma gona.
Farfesa, kai ma za ka koma gona?
Gona na inda Boko Haram suka kama a Maiduguri wanda ba zan iya zuwa ba, yanzu an ce ana noma a wurin, zan shiga Maiduguri in je gona ɗin nan in samu nema in shuka. Amma kuma akwai abu guda ɗaya, Bashari.
Me kenan?
Ka san an ba da kididdiga na Nigeria Meteorological Agency. Wato sun yi kididdiga kan cewa ruwa dai na sama wanda za a samu wannan shekara ba zai kai na bara ba. Ɗaya. Na biyu kuma suka ce za a fara damunan da wuri, amma kuma za ta zo ta katse. Sai kuma a ɗan samu damuna, amma kuma damunan ba za ta kai irin watanni wanda da ake ba duka Najeriya.
To me ya dace a yi kenan dangane da wannan lamari?
To da muka ji wannan labarin, mu mun ba gwamnoni shawara da kuma duka manoma ma shawara akan cewa tun da an ce ruwan nan zai faɗo da wuri, muka ce su yi ɗan haƙuri kaɗan, kar a yi shuka da wuri. Idan aka yi shuka da wuri ruwa ya zo ya janye, kaga kuma duk abin nan iri ɗin nan ya riga ya ɓaci.
Sosai.
Na biyu kuma mun ba da shawara akan cewa a samu iri wanda ake cewa early maturing, wanda zai nuna da wuri. To kuma sai muka ce a samo wanda kuma is drought resistant, wanda zai iya yi juriya na rashin ruwa ɗin da sauransu. To mun faɗa haka, kuma har ga Allah na san gwamnoni da yawa sun ji wannan maganan kuma sun tanadi irin wayannan abubuwan. Amma kuma ina son roƙe ka a madadin duka manoman Najeriya.
Kamar me kenan, Farfesa?
Wannan kididdigan da aka bayar na za a fara damuna da wuri, za ta zo ta yaye abin nan jaye, sai kuma ba za a samu ruwan da aka samu kamar na bara ɗin nan ba. A taimaka da Allah manoma da yawa su sani. Kuma abu muhimmi shine kar a yi saurin shuka. Wallahi da aka yi saurin shuka ruwan nan ya jaye, irin zafin da ake kamar wajajen su Maiduguri ɗin nan, wallahi duk iri za su bushe.